Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. El Mahmud TV, in yau ka fara shigowa,
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun.
Da sanne sanna, da sanne sanna, da sanne sanna, da sanne sanno, gini yan ginno, jariri an gode wataran Allah shi ne mu. Tun ina ma ni na koma jinni a cikin mamana, sannan tsoka aka turo mala'iku suka busa raina. Dan da aka haifan na zo hannu na da amanar sarkina, ina ta kuka kuma harfe idanuwana. Mama ta na jin ciwo a haka take rarrashina, na yi mata kashi na yi fitsari ummina ba ta guduna. Ita ce sanadiya na iya zama har da rarrafe da guduna. Sannan da na kai shekara 8 na rabu da yayina, aka kai ni karatun allo domin neman ilimina. Gardawa har da wasu ‘yan uwana sun sa na kuna, sanadin musguna wani fara waƙa hakin ina karamina. ‘Yan gari na sona, amma malam na jin haushina. Ina da wata cuta da ta sabon kwana ake ta guduna. In mun koma ganin gida, nakan ziyarci mahaifiyana, nakan gaya mata komai a cikin abin da yake damuna. Ita take ce min da sannu sannu wataran zan bar gona. Ina ganin wasa ne amma a yanzu gaskiya ta nuna. Mama na. Kwakwalwa ta ba ta ja ko kaɗan, ko kaɗan. Shekaru 7 yi karatu na kaɗan, karatu kaɗan. Dukan da nake sha da yawa ba kaɗan, ba kaɗan. Duka na kasha ko a watan Ramadan, Ramadan. Wani na yafe wani kan har abadan. In sanda na canza makaranta wata nan nufa, a can nan ga mafita ta ilimi yayi safa. Har na sauke Alƙur'ani na laushin safa. Dole na gode wa malamina Shakal Mustapha. A sanadin sanan ilimi baba shi ya tallafa, har na fara kasidar manzo na Al-Mujtafa. Shi ya bani shawarar hinai ta yi, amma zan rarrafa. Na koyar a Islamiyya ni ma na tallafa.